سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. Da ‘yan uwa mahadarta baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba zan manta da Sayyidi Baban Shehu da Shehu Tijjani Khalifa da sauran duk waɗanda ban ambata ba. To, kasancewar a lokaci ya ja, kuma ni kaina ina da buƙatar in ji maganganun sadatu, da ni yanzu na kan faɗa a bana na fi so a jiyar da ni ba in jiyar ba. Dama shi yana cewa tazdadu zikrul Mustafa dahra rahati wa ruhi wa ruhi sami'an wa musammi'a. Ko ni ina ji ko ana jiyar da ni, duk daɗi nake ji. To yanwa, lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lamari ne muhimmi, kuma girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam girma ne wanda babu wani mai hankali ko mai tunani ko mai nazari da ya isa ya gano ƙadari da girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda shine abin da Allah yake da buƙata awwalan akan bayi. Shi sa ku ga mu a faida abin da Shehu ya fi nuna mana shine Annabi Muhammadu. Ko ba ga ba ne? Annabi Muhammadu matinun ganiyun ba kafi gado ala amal daraini hauzan ala zai ce to ya killu kilami inda wasfi ilahina fa fihi sawa'un muqsirun. Sai ce to kazalika awsaful amin. Subhanallahi. Kazalika awsaful amin li'annahu ka awsafihi min duni farqin wala maizi. To Shehu sai ya tattara mu, sai ya ajiye mu a ƙofar manzan Allah. Iman. Saboda nan gurin shi ne ainihin samun arziki. Kullum ina faɗa wa mutane cewa in za ka yi kwatance, to ka dubi na kusa da kai, me suka suka ci nasara. Ka san duk mai son ya ci nasara yana lanin ne, yana karantar yadda zai ci nasara ne daga mutanen da suka ci nasara. Ko? To a kusa da mu waye? Sahibul faida. Me yayi ya ci nasara? Halwa ce? Guda nawa yayi? Abin da yayi shine roƙo da manzan Allah, fifita soyayyar manzan Allah, hidimta wa manzan Allah. Zai ki cewa qad alimal aqwamu anni khadimuhu wa waslu habibullahi yulba bi wasli ya dole. Kaunu al aqwamu yana nufin rijalu. Ko Maulana? Al aqwamu yana nufin rijalu. Su ma waliyan sun yadda sun san ni hadimin Annabi Muhammadu ne. Su ma kuma sun san yau saduwa da Annabi sai an zo nan.
Subhanallah.
Ba cika baki ba zai faɗi wannan ba. Wannan halarar ta fi maganar bala'i. In baka isa magana ba kai, wallahi wani in ya lashe ka, ya lashe ka kenan.
La ilaha illallah.
Kisa sai Shehu ya tattara mana tafiyar gaba ɗayanta. Ni ba so nake in tsawaita ba, ga sadatu. Ya tattara mana. Ni kullum abin da nake kiran mutane, duk ƙaye da wani ado da wani abu da za ka yi a cikin hadarar Allah da ta manzan Allah, Shehu ya nike maka, ya tishe maka, ya dafa maka, ya zuba maka a kwano. Kawai ci za ka yi.
Ya ma sa ma a baki.
Jarrabawa ce, na faɗa na ce jarrabawa ce aka shiga, aka wanda Ya shiga ɗakin jarrabawa nan ya zana ya ci, da ya fito bai ki gaya maka abin da ya zana a ɗakin ba.
Subhanallah.
Kai ka faɗa jarrabawa, laifin ka ne.
Ka so.
Ko ba haka ba ne ba? Kai in baka ci jarrabawa ba, laifin ka ne. Saboda wanda ya zana ya ci, shi da ya shiga ɗakin jarrabawar ya zana, shi aka yi wa alfarmar da ilhamar ko? To da ya zana, shi bai ki gaya wa na waje cewa ga abin da ake zanawa ba in ana so a ci.
Ala duk ku tashi koma bayan.
To kaga
Tashi koma bayan. Tashi.
wanda duka ya faɗi, to shi ya ja kansa, ko ba haka ba?
Ga guri tun da za a zo.
To a abin da sahibul faida yake koya mana shine, wato kasan shi ya riga ya gaya mana saqafatu Ibrahim wal ilmu kulluhu madihu nabiyul Hashimi wa fadluhu, ko komai shi a cikin yaban annabi yake sakawa.
Kujera ce.
In zai koya ma fiqhu, to yana cikin yaban annabi. In zai koya ma ilmin hadisi, yana cikin yaban annabi, istilahinsa. In zai koya ma balaga, tana cikin yaban annabi. In zai yi yaƙi ma na tajdidin da ya ɗauko, to yana cikin yaban annabi. Shi da a ciki yake. Ba dan Shehu ya zama nuhun tafiyar ba, na faɗa na ce to da yanzu ba mu san yadda za mu yi da wani tabba da tafiyar ma duka. Saboda haka sai aka ɗauko shi tun daga analog era kuma ya shigo cikin digital era, ko tun daga 1900, duk wannan lokacin gargajiya ce, ko har aka shigo lokacin jirgin sama. Da aka shigo lokacin jirgin sama da rediyo da talabijin, Shehu duk sai ya koya maka ya za ka ma'amalance su. Wala Allah ba dan shi ba, da yanzu sai a ji wani bambara mai, amma rasa yadda za a yi. Ko lokacin da ake cewa kada a sa karatun Alƙur'ani, ai gani ake wannan kafirci, kafirci, a sa karatun Qur'ani cikin abin da nasara ya yi, kafirci.
Subhanallah.
Shehu ya yi makala, ko yau ta tabbata ko ba ta tabbata ba? Ya zama alkhairi ko bai zama ba? To kaga Shehu ya yi update namu. Shehu ya ba mu tsarin yadda za mu yi riko da Ƙur'ani mu amfana. Ko dukkanin gidajen manyan sahabbansa gidajen Ƙur'ani. Ko Shehu ya koya mana yadda za mu mori sunnar manzan Allah. Ko tamassak bi azyalin nabi, shi azyal ma yake cewa. Eh, ka san wai da Shehu yake nufi? In ka ce tamassak bi azyalin nabi, ai wala Allah ya aka ce sunna ma ta dan yi ma nisa, amma aka ce riƙe riga wannan duk inda yayi kai, ya kenan? Eh, to shi zaki amfani da wannan usulubin tamassak bi azyalin, ma'ana riƙe bu bayan manzan Allah, yi riko da gezarsa duk inda yayi kai. Allah ya saka mashi da alkhairi. Ina faɗa da yawa, ina cewa a cikin usulubin mutane duka da na bibiya a tsakaninsu da annabi, ba wanda ya ƙayatar da ni kamar Shehu. Imana alayhi salatu lillahi subhanahu ala rakmi abdi.
Wayyo Allah.
Salama wadi'u ga sallama dole an yi ta, sai an yi, amma ala rakmi abdi.
Subhanallah.
Ko haka juya ya ce wa hal ba'da hada kullu sawfa arji'u ya Rasulullahi, zan dawo, eh, zan dawo. To wa innal ladzi raddal kalima li ummihi sayarji'uni lil munhamina wa afrahu.
Eh wana.
Na tabbata sarkin da ya mayar da kaji wani la ilaha illallah.
Subhanallah.
Na tabbata sarkin da ya mayar da Annabi Musa zuwa ga mahaifiyarsa, wallahi zai dawo da ni wajen Annabi Muhammad. Ina mai farin ciki. To tafiyar yaya take? Ko alayhi salatu wallahi summa salatu analu ladal maula kamalar ridai, ko ba ne sahihul qalbin ba? Wato duk sunan da ka ji Shehu ya ba wa littafi ko a cikin diwanin, to akwai sirrin wannan abin da ya binne a cikin littafin. Taysirul Wusul ila Hadaratul Rasul. In ka samu malamai irin su Shaidi da irin su Saidi, in suka karanta maka, suka zazzakulo maka, to wallahi iya wannan zaka gama, to an yanke hanyar saduwarka da annabi. Iksiru Sa'adati ko? Ba yawa ba ne ba, manzo shehu yana nufin mercury. Mercury sa'ada ko a cikin yaban sayyid sadati.
Subhanallah.
To da aka zo sairul qalbi, dan shehu ka san gwani ne. Sairul qalbi ya ce ko lil Mustafa al-ibti ila hadaratul rabbi. To wannan abin da zan karanta shine zuciyar sairul qalbi. Analu ladal maula kamala ribai alayhi salatu lillahi wa salamuhu wa za sairu qalbi. Na fita kuma fita ba. Wa huwa makhda mai makhdu alai alayhi salatu lillahi wa salamuhu wa tulhiquni bil alu. Kai yau.
Subhanallah.
Kaga abin da aka riko ko? Kamalar ridai, ka san a ba ya samun yardar Allah sai ya bi manzo Allah. Shi ya tattare a cikin nan. To da ya gama dama ka san shi ma Tijani yana cewa muntaha qadama ashabul wilayatul wahabi mubtada ko a gurin na gaban mu duka usuli ne ƙarshe. Ko Maulana? Duk na gaban mu duka usuli ne ƙarshe. Ko? Shehu sai ya ce to mu a gurin mu fa hazihi mabda'ul wilaya.
Subhanallah. Eh mana.
Shi sa Shehu man Tijjani ya ce to ai ka san dama hadisi ne ko? Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. To mu a gurin su nihaya ne, mu kuma a gurin mu nan ne bidaya.
Subhanallah.
Sai yau ce kamalar da dai ko sai rukalbi ko to sai rungumo ya ce Allah ya haɗa shi da alu ka ai mai tawili na cikin barko na gefe ko ba haka wani ka ku yi mun tawili na cikin barko ko ba haka wani? Eh, ai haka ne ko ba haka wani? Wato ne ku bil alu da sai tawili. Abin da yake cewa saƙaliyar latifu na hawa kankanwar rabu a haɗani makama kun ko to me yasa yuhyi biyal ilma wasu sunnatan lati amata al jahal wa yu'li millati ko ba haka ba ne? Qad khassani bil ilmi wat tasrif in qultu kun yakun bila. To sai ya ce nan bai yaudare ni ba wallahi, lakin na takhassuhu ta'adduba. Kai masana hanya sun yi wayo Allah na eh mana ga kun bai kunin fa an samu ah lakin ne ittakhastuhu, ai akwai gabanta ittakhastuhu khalilan ta'adduban lalladabi. To ba kasara ne khalila wa qultu la ilaha illallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Da kai na zan gabatar da shehu baban shehu.